Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Nan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa sun yanke shawarar mayar da Tinubu Lagos. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa akwai wani muhimmin yunkuri na kafa haɗaka da nufin ganin an dakatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu daga sake samun mulki a karo na biyu. El Rufa'i ya bayyana hakan ne yayin taron Arewa Tech Fest da aka gudanar a garin Katsina. A cewarsa, jiya da ƙarfe 8 mun gudanar da muhimmin taro na haɗakar da muke ƙoƙarin kafa wa domin tabbatar da cewa shugaba Tinubu ya koma Lagos. Duk da wannan yunkurin, El Rufa'i ya jaddada cewa akwai ministoci da suke ganin sun cancanci ci gaba da aiki, inda ya ambaci ministan sadarwa da fasahar zamani Bosun Tijani a matsayin ɗaya daga cikinsu. Mun yanke shawarar cewa za mu ci gaba da riƙe Bosun Tijani, za mu bar shi a matsayin minista domin yana yin aiki mai kyau, in ji shi. Wannan jawabin ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, musamman duba da irin rawar da El Rufa'i ke takawa a harkokin siyasar Najeriya da kuma yadda yake tasiri a shiyar Arewa. Taron Arewa Tech Fest dai wannan babban taro ne da ke haɗa matasa, masana kimiyya, 'yan kasuwa domin ƙarfafa ɓangaren fasahar zamani a arewacin Najeriya. A wani hannu kuma za ku ji kotun majistare da ke jihar Kaduna ta gurfanar da wata mai shekara 23 kan zargin dafawa saurayinta wuka. Ana zargin Abigail Victor bayan ta cakawa Dominic James wuka saboda zargin yaudara da cin amanarta. Victor, mazauniyar anguwan Sunday ta jihar Kaduna, ta musanta laifin haɗin baki da kuma jakata shi wadda ake tuhumarta da su, kamar yadda Punch ta rawaito. Lauyan gwamnati Chidi Leo ya ce wadda ake zargi ta haɗa kai da wasu mutane biyu da ba a kama ba sun lakaɗawa James duka kuma suka caka masa wuka a kafaɗa. Lamarin ya faru ne a ranar 17 ga watan Mayun 2025 a Sabon Tasha, Kaduna, bayan Victor ta zargi saurayinta da yaudararta, wadda hakan ya janyo faɗa mai zafi. Lauyan ya kara da cewa mazauna anguwar ne suka shiga tsakani suka kai James asibiti domin ya samu kulawar gaggawa. Laifukan a cewarsa sun saɓa wa sashi na 58 da 284 na kundin laifuka na jihar Kaduna na 2017, waɗanda suka ƙunshi hukuncin ɗaurin shekara 1 zuwa 5. Alkalin kotun Ibrahim Emmanuel ya bayar da belin Victor kan kuɗi naira 200,000 tare da wadda zai saya mata daidai da kuɗin. Wanda zai saya mata sai ya kasance ɗan uwanta na jini kuma ya gabatar da shaidar biyan haraji na tsawon shekaru 3 ga gwamnatin jihar Kaduna. Da ƙarshe alkalin kotun ya ɗage saurari karan zuwa ranar 17 ga watan Yunin 2025 domin ci gaba da shari'ar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.